Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Ina muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa, muna fata don Allah ka danna mana subscribing, kuma ka yi liking na bidiyon nan, kuma ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Wata cece-kuce ne wanda yake faruwa a yanzu haka, musamman ma a kafafen sada zumunta na intanet, inda aka hango Sheikh Alƙali Salihu Zaria, wanda an san shi babban malami ne kuma alƙali ne, ina nufin alƙali mai yanke hukunci, yana yi wa mutane shari'a, inda ma yake iƙirarin in dai har ya yanke maka hukunci to ta yanku. Kuma ga shi babban malami ne, malami kuma na sunna ɓangaren Izala na Jos. Kun san cewa Izala ta rabu kashi biyu, akwai ɓangaren Kaduna, akwai ɓangaren Jos. To shi Sheikh Malam Alƙali Salihu Zaria shi yana Izala ne a ɓangaren Jos. Cak sai ga shi an wayi gari an kalle shi a zauren labarai na Hadiza Gabon. Kuma wannan zauren ya shahara ne wurin inda take gayyato wato 'yan wasannin Hausa, ina nufin 'yan fina-finan Hausa da kuma 'yan nanaye, inda take musu tambayoyi a wannan wurin yaɗa zauren nata na yaɗa labarai. Cak sai aka wayi gari aka hango Sheikh Alƙali Salihu Zaria a zauren nata. Duk da dai ba mu san menene ya kai shi ba, amma wannan abun ya jawo cece-kuce ƙwarai da gaske, musamman a kafafen yaɗa zumunta. Saboda a matsayinsa na babban malami wanda yake kira ga sunna da kuma kyawawan ɗabi'u da bin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ne ya kamata ma ya dinga faɗa da irin wa'yannan abubuwa na fina-finan Hausa, saboda ba ƙaramin ɓata tarbiyyan jama'a yake yi ba da sauransu. Amma sai ga shi an hango Sheikh Alƙali Salihu Zaria a ɗakin watsa labarai na Hadiza Gabon, inda wannan al'amari ya jawo cece-kuce. Amma abun tambaya a nan shi ne, menene ya kai shi wannan zauren nata na yaɗa labarai? Idan har wani al'amari ne wanda zai kawo gyara a cikin Musulunci, to lallai hakan yana da kyau. Amma in kuma ba wani al'amari ba ne wanda zai kawo gyara ga sunna da Musulunci gaba ɗaya, to wannan abun fa ba mai kyau ba ne. Kuma a matsayinsa na babban malami wanda ya shahara, ko'ina an san shi, ya kamata duk inda aka gayyace shi ya dinga tunani a matsayinsa na babban malami, shin ya kamata in je wannan wurin ko shin bai kamata in je wannan wuri ba? Ka kalla idan yana irin wannan abubuwan, to lallai fa shi da kansa zai ba wa kanshi amsa. Ga shi kuma shi babban malami ne, kowa ya riga ya san shi. Amma sai ga shi nan cak aka hango shi a ɗakin watsa labarai na Hadiza Gabon.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan sanya muku wannan ɗan bidiyon nashi ku kalla. Ga bidiyon nan ku gani da kanku, kuma ya kamata ku yanke hukunci ku kalla menene ya kawo shi wannan wuri. Muna sauraro a wurinku a kuma comment section. Sai kowa ya yi bayaninsa ya kalla menene hujjan shi a ganinsa me ya kamata. Mu dai a gani, ni dai a ganina, a matsayinsa na malami, ba ko ina ne ya kamata idan an gayyace shi ya dinga zuwa irin waɗannan wurare ba. Ya kamata ya dinga taka tsantsan a duk wani abun da ya kamata ya yi, musamman ma a matsayinsa na malami mai karantarwa, musamman kuma mai karantarwa akan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau sai gashi an same shi a zauren yaɗa labarai na 'yan wasan Hausa, wanda shi ne ya kamata ma ya jawo hankalinsu da su daina irin waɗannan abubuwa saboda ɓata tarbiyyan mutane da yake yi, ko kuma su yi amfani da wannan dama nasu ɗin saboda gyara tarbiyyan jama'a gaba ɗaya. Da fatan wannan abun da ya yi ɗin zai gyara zuwa nan gaba. Kuma muna masa fatan alkhairi. Muna yi wa kowa fatan alkhairi gaba ɗayanmu da fatan za a gyara. Domin wannan abun da ya yi ɗin abu ne wanda bai yi kamanceceniya da shi ba a matsayinsa na malami, kuma malami na Musulunci. Kuma ga shi babban alƙali mai bin aƙida mai kyau. Saboda haka muna ba shi shawara da ya dinga duba inda ya kamata duk inda aka gayyace shi a matsayinsa na babban malamin, shin ya kamata ya je wannan wuri ko kuma bai kamata ya je wannan wuri ba? Duk da dai ba mu san menene ya kai shi wannan wuri ba. Saboda haka muna yi masa fatan alkhairi da shi da mu gaba ɗaya. Da fatan Allah ya sa ya gyara. Amin summa amin. Kar ku manta ku yi mana liking na wannan bidiyo, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, kuma ku yi subscribing na YouTube channel namu, saboda hakan shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na zaƙulo muku duk wasu wa'azi, labarai, nasiha da sauran.